To fa, a halin yanzu wata sabuwar virus ko in ce annoba ta danno kai a ƙasar Uganda wanda take sa yara 'yan mata rawa. Kai ba iyaka mata kawai ba, duk wanda wannan virus ɗin ta kama sai dai kawai yana tsalle, yana rawa, yana ba tabura shi kaɗai. Kuke gani a wannan bidiyon, wannan yarinya tana cikin aji ne fa wannan virus ɗin ta kama ta, aga tana tsalle. Ita dai wannan cuta 'yan gari suna mata laƙabi da dinga dinga kamar yadda kuke gani. Kuma kawai kuna zaune mutum daga ta kama shi fa za ka ga yana tsalle, yana rawa, yana juyi shi kaɗai. Kuma har yanzu maganar ke gaya muku, sama da mutane 300 sun kamu da wannan cutar, ana can ana fama da su, suna ta faman tsalle-tsalle suna rawa a asibiti. Masana masu bincike har yanzu ba su binciko asalin ta inda ta samo asali ba kuma ta yadda ake kwasanta ba, amma dai abin da kowa ya sani shine idan ta kama ka sai dai a ga mutum yana tsalle yana juyi. Kuma babu babu yaro, tana kama kowa, ba iyaka 'yan mata kawai ba, har maza. Alamomin faruwar ta an yi bincike an ce tana fara da zazzaɓi ne, amma daga nan fa sai dai ka fara tsalle-tsalle. Kamar ta gani nan 'yan mata guda biyu ne, ɗaya ta gaba ta kamu da cutar, ɗayan ma ba da sani ba, kun gani ta fara tsalle-tsalle, an zaci wasa take ko take, kawai sai abin shi ma ya kama ta. Daga baya aka riƙe ta aka gaba da ita aka shiga da su asibiti. Kun ga sannan idan aka kama ta bayan, ga ta gaban a can gaba. Da haka ku sa a ranku cewa akwai abin da ke yawo mai suna dinga dinga a gari. Idan ga kusa da kai yana rawa babu gaira babu dalili, ka lalle a kunnen shiga earpiece ne, idan ba earpiece bane ba kai maza maza ka kira masa yan 911. Allah subhanahu wa ta'ala ya da mu alheri, Allah sa mu dace. Har yanzu wannan cutar dai, in ba ku manta farkon fitowar corona, ita ma virus ɗin nan fa tana sa mutane ne su faman gudun numfashin su yana guduwa kaza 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 kaza. To ita kuma wannan bambancin ta kawai tana sa mutum ya fara rawa ne, amma kuma dai abin da suka haɗa dai iri ɗaya ne, shine zazzaɓi. Gaskiya dai abin yana ban abin irin waɗannan labaran na irin waɗannan cututtukan da suke faruwa ni yakan bani tsoro, tunda kamar yadda kun ga corona ta fito lokacin ba mu ɗauke ta da muhimmanci ba, kowa yana wasa, kowa yana abubuwa, a bato ta addabi mutane. Musamman mu da muke zaune a Turai lokacin kai ba a daɗe ma da cire mana irin ban ba, za ka shiga bus ko za ka shiga train ko ina za ka tafi sai a ce sai ka saka mask ɗin nan. Wayyo Allah, mask ɗin nan gashi da cin rai. To gashi nan dai wannan cutar yanzu ta fito daga Uganda. Kuma ɗaya daga cikin abin ɗaya wani abubuwan kuma shine in ka tashi yanzu, alal misali lokacin da cutar monkeypox ta fito, ake ce mata ne monkeypox da Hausa ban san sunanta ba. Duk wanda suke son za su shigo Turai daga Najeriya ko daga Afirka baki ɗaya, sai ana musu wata sabuwar test, a dinga sa maka allura a cikin ka baka so, sai an maka wani vaccination abubuwan nan. To kun ga abu ne zai iya faruwa a wata ƙasar daban ko kuma ya faru a ƙasa ɗaya, sai a saka 'yan Afirka baki ɗaya kuma a saka 'yan ƙasar baki ɗaya a ce sai an yi musu gwaji. Na manta sanda na je ni ina na kun san malaria mu a Najeriya is very common. Da na dawo nan Germany na zo ina ɗayar cutar, na je na ce musu ina da malaria, aka dinga min gwaje-gwaje, sai aka yi tunanin da cewa kamar ina da monkeypox. Kaga monkeypox shi ake cewa kamar ƙyandar biri ko mene, to ban sani ba dai, ba na son na faɗi sunan ba daidai ba. Monkeypox ake ce masa da Turanci. To wallahi in gaya muku, aka dinga min gwaje-gwaje, aka dinga min vaccination inda ban shirya ba. So dai ka kunna ka dinga, in ka ga mutum yana rawa dai a gefen ka dai, shawarar da zan baku shine ka kalli kunnen shi ka gani. Shin akwai earpiece ko kuma cutar danga-danga ce ta kama? Domin fa Hausawa suka ce ɗan hakin da ka raina shi zai iya zuwa ya tsokane ma ido. Ko ba dai mene zan ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da mummunan ƙaddara, mummunan labari da kuma cututtukan zamani. Don wasu cututtukan ma kana zaune a gidanka zo su same ka. To Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu cututtukan zamani. Allah sa mu dace.